Ita dai sana'ar noma sana'a ce wacce ta samo asali tun zamanin iyaye da kakanni. Shi yasa a yau a cikin sashin namu na Gani da Ido, sashin nan da ke zaburar da matasa, 'yan mata, zaurawa, matan aure, kai har da masu nakasa ta musamman da su rungumi sana'a domin su zama masu dogaro da kawunansu. Sashin ya ziyarci wanda bawan Allah ne mai sana'ar noman rani da na damuna, inda ya mana fashin baki game da muhimmancin noma tare da bayanin yadda ya kamata manoma su zama a yayin da ruwan farko ya sauka. Ga kuma yadda zantawar tamu da shi ta kasance.
A sunana Alhaji Ismail Yusuf Ashafa, dan masanin Ashafa, kuma ni ne Sardaunan Kulu kuma Cigarin Saminaka. Noma wani babban ma'aikata ne wadda shike yana da wahala ka ce za a samu mutum ɗaya wadda zai iya sanin komai game da harkar noma. Sai dai kawai kilan Allah ya taimake ka an taɓo ɗan eriyan da kake da ilimi a kansa. Saboda noma ilimi ne wadda yake babba, wadda har yanzu a ƙasashen duniya ma inda aka ci gaba ba su gama ainihin bincike akan me ake nufi da harkokin noma ba. Amma cikin tambayan da ka yi wadda yake da muhimmanci, wadda na tabbatar da cewa mu a nan ɓangaren na West Africa kuma a Nigeria, musamman mu yanzu a Kaduna State, kamar yadda ka ce mai mutum zai iya yi, ganin cewa a yanzu muna watan 5 ne, daidai lokacin da ruwa damina ta fara nuna alamar cewa za ta sauka sosai. To kowa ya sani cewa a yanzu haka duk wani wanda yake ƙoƙarin shirin zai yi noma a daidai wannan lokacin, na farko shine shin mutum ya tanaji taki? Saboda shi takin nan da muke magana, akwai taki na zamani, akwai kuma taki ainihin na gargajiya. So wayanda suke da tunanin za su yi amfani da takin gargajiya, yanzu ne daidai lokacin da ya kamata su fara tattaro wannan taki, suna zuwa suna zubawa a wayannan gonaki, suna baje shi, ruwa na dukansa, ana ƙoƙari a tabbatar da cewa ana gyara shi ƙasa. To bayan haka kuma sanin kanka ne cewa dama duk in aka ce maka damina ta kewayo, akwai abin da ke da muhimmanci game da noma, shine muke kiransa sharan gona. Gona yana buƙatan a je a share ta, a tabbatar da cewa an kintsa ta, ta yadda da zarar ruwan ya zo ya sauka, abin da kawai ya rage maka shine ka je ka fara ainihin huɗa, kana ƙoƙarin shirya abin da za ka shuka. To a wannan lokaci abubuwan nan da suke kaman guda biyu suna da muhimmanci. Tanaji takin da za ka yi amfani da shi, ka je ka duba gonan da za ka noma, ka share ta, ka tabbatar da cewa ka kintsa ta tsaf tsaf, domin a yanzu za ka iya tara kara ka sa mata wuta ta kama ta cinye. So da zarar wannan lokaci ya ƙure, damuna ta faɗa sosai sosai, to kaga babu wani haske ko wani iska da zai iya ainihin tabbatar da cewa wannan kirare ko kuma kara da ke gona wanda za a share, za a iya samun nasarar ainihin share ta cikin sauƙi. To shi yasa a yanzu lokaci ne wanda ya kamata mutum ya je ya binciki gonan da zai noma, sannan ya kintsa ta, ya share ta, sannan kuma idan zai amfani da takin gargajiya, a yanzu ne zai kwashi takin daga inda zai kwasa ya je ya zuba a wannan gona. In kuma takin ainihin gwamnati ne, to ba laifi ba ne tun a yanzu kama san yadda za a yi ka neme ta ka ajiye, domin yana da kyau ka zamanto a kintse, ba sai ka yi noma kwanakin da ya kamata a zuba taki a lokacin za ka fara neman takin. In kuma takin ya zo da wahala baka same shi a daidai lokaci ba, kaga an fara samun tsaiko kenan na wurin yadda za a yi amfani da shi, sai ga daga ƙarshe abin da za a amfana da shi a lokacin da za a yi girbi, sai ga an samu matsala a nan gurin. Akwai damanan da za ka ga a yanzu da muke maka maganar nan an riga ma an fara shuka masara, amma yanzu kaga lokaci ya canza. So mafi yawanci yanzu za ka ga watan 6 hakan nan, ana shiga watan 6 hakan nan an fara shuke-shuke kenan, har zuwa watan 7, 8 haka da sauransu. To fa'idan bari a kai watan 6 sannan a shuka shine a daidai wannan lokaci a irin yanayi namu na yanzu da muke hange, shine ana son musamman a samu cikakken ruwa a lokacin da aka yi shuki, saboda shukan nan yana buƙatar ruwa akai-akai. To idan ba an tabbatar da cewa ruwan ya sauka sosai ana samun shi akai-akai ba, to in aka shuka ana iya samun ɗan matsala. To saboda haka ko da ba a kai watan 6 ba ma a ce, amma ƙarshen watan 5, to daidai lokacin da in aka ce maka za a yi shuka babu wani matsala, domin a daidai lokacin wannan yanayi da muke ciki ya nuna alamar cewa ba lokacin an riga ruwa ya riga ya tabbatar da cewa an same shi daidai. A kowanne da kaga yana da dalili, tun da kaga ba noman rani muke, muna noman damina ne, abin gaba ɗaya harsashe ne. Saboda a yanzu da nake maka wannan bayani shine wasu suna la'akari da wannan, amma kuma ba kowa yake la'akari da wannan. Wani yana la'akari da irin ainihin iri wanda zai shuka. Akwai irin da gaskiya baya buƙatan a samu tsaiko na ruwa, saboda lokacin da zai taso ma da zarar an samu tsaiko ya riga ya wahala, ya riga ya wahala, in ba a wasa ba ma Sai ka ga cewa kamar ba a yi ba ne. To gudun irin wannan shi yasa wani lokaci ake ɗan la'akari da lokacin da za a shuka. Tun da kaga yanzu a yawanci irin da ake shuka ba irin na da ba ne. Yanzu iri ne wanda suke manya-manyan gonaki abin nan na zamani, an riga an yi, ya zamanto kamar agricultural seed ne wanda shike in ka shuka shi yau ka san wata nawa kawai zai maka a ƙasa, ba wai tare da sai ka zauna kana tunanin wai a kaza kaza ba. Akwai irin da kwata-kwata yanzu in ana maganan wata 2 kila da 'yan kwanaki ko kuma wani wata 3 kwata-kwata, wani kuma zai iya wuce haka da sauransu. To duk wanda ake magana a ciki ya danganta mutum ya san wani irin iri zai shuka, kuma ka a samu malaman gona su ba da shawara lokacin da ya kamata a shuka kowane irin iri. Halin da zaka je a yi noma a yadda ya kamata sai an yi a hankali, saboda mutane ne suke aikin nan, kuma mutanen nan fitowa suke daga wurare daban-daban a zo a haɗu a yi wannan aikin nan a gonakin nan. To idan ko kowa na gida, kaga lalle lalle akwai ɗan tsaiko kenan. To saboda haka ganin haka ne, ko ba a san ranar da za a ce an fita a wannan halin da muka shiga ba, shine yasa kaga ita kanta gwamnati tana ƙoƙarin ta haska ma mutane cewa lalle lalle fa sai an tashi tsaye. To kuma gaskiyar maganar shine abin da za ka yi la'akari da shi shine gaba ɗaya ainihin tattalin arzikin ƙasan gaba ɗaya, ba ma na Najeriya ba, ina ganin ƙarshen ta dai dole za a koma ma irin wayannan harkoki ne na noma. Domin yanzu ita kanta man fetur kana da labarin cewa ta riga ta koma ƙasa. To kuma noman nan ita ce kaɗai ainihin hanyar da za a iya samun tattalin arzikin ƙasa ya sake ɗagawa. To mu a Najeriya ma abin da ya kamata mu yi shine mu gode ma Allah, domin na farko muna da ainihin ƙasan da za mu yi noma, sannan na biyu muna da albarkatun ƙasa da dama wanda tsabagen ainihin lokacin da muka samu man fetur shine muka watsar da wayannan al'amura. So shi yasa kaga mun shiga wannan hali har ya kai ga wai yanzu muna samu sai dai mu aika ana siyo abinci daga ƙasashen waje.
To masu iya magana dai kan ce noma tushen arziki. Da fatan dai al'umma za a jajirce a tafi gona domin neman na kai, domin a dogara da kai. Ƙarshen rahoton kenan. Abdullahi Musa Sogiji, DITV, gari ya waye.
Gari ya waye, dukan duhu na yayewa.